أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, wato IB Exclusive, wanda yake nan garin Bauchi mai tarin albarka. Yau cikin ikon Allah da rahmarsa da kudurarsa na zo muku da wani abu ne na tunatarwa wanda zai amfanar da mu gaba ɗaya. Cikin abin da muke wahala a kai yau shine yanda ya kamata a aurar da 'ya mace. Ta yaya ya kamata a aurar da 'ya mace, ta yaya za ta yi ta zama mai nagarta a gidan aurenta, ta yaya za ta yi ta zauna lafiya. So tarin yawa ana kai komo kamar yadda ake korafi yanzu aurarraki suna mutuwa. Su mutu a nan, su mutu a can, su mutu a can. Sa'annan sabbin in za su yi aure kowa yana tsoro. Can kuma zaurawa suna nan su ma suna korafi idan za ka zo za a zo a aure su, hidiman abin tashin hankali. Miji guda guda 10 za su zo neman bazawara. In suka zo neman bazawara, a cikin wannan da ƙyar za a samu, da rarrafe da daddafe, da ƙyar za a samu guda ɗaya na gari. Dukkan su nan wanda kake tunanin cewa mijin aure ne, mijin aure ne, duka ashe shirme ne. Shi ma yana nema ya try luck ɗin shi, kamar yadda ake cewa try your luck, a ka gudu ƙarfinka. Wannan shine cikin yanayi da nake so mu duba yau. Aure tana kawo nagarta, aure ita take haifar da al'umma, aure ita take zamar da mu lafiya idan muka gane ta, muka fahimce ta. Domin da aure Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da gobe kiyama, domin sunnan sa ne. Sannan za mu haifi 'ya'ya da za mu yi alfahari da su, za mu yi alfahari da su duniya kenan. Sa'annan a ranar gobe kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alfahari da abin da muka haifa na nagarta. Wayannan 'ya'yan da za a haifa a al'umma nan da muke magana, 'ya'ya ne wanda idan an haife su kowa yana son mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taron 'ya'ya yake ya taron yuyuyu yake so ba, a'a, 'ya'ya ne masu nagarta. Akwai wanda suke da taron 'ya'yan da ya za a samu suna da 'ya'ya 20, 30, 40, amma cikin ikon Allah su roki Allah, Allah ya amsa, domin suna ciyar da 'ya'yansu halal, su shayar da su halal, su kuma yi musu sutura na halal. Da ikon Allah sai a ga sun zauna lafiya. Duk wannan ɗamara ake mata, tsari ake mata kafin a zo daidai wannan abin da ake nufi. Idan har ba a yi tsari abin da ake nufi ba, to gaskiyan al'amari wahala za a sha a banza a wofi, a zo ana kuka ana da na sani. In muka lura, kowa idan zai aure kowa da irin nashi. Akwai al'ada da musulunci ya kore, akwai al'ada da musulunci bai kore ba. A matsayina na wanda nake tarbiyyantar da ma'aurata, a matsayina wanda nake counseling da wanda za su wanda suke so su yi aure da 'yan bayan auren, abin da nake so mu sani shine iyaye aiki na kanmu. Ta yaya za mu yi mu gane wannan abu, mu kauda duk wannan abu da muke faɗa, yanda ake haifan yara su zama masu shaye-shaye, a haifa yara barayi, a haifa masu sara suka, a haifa waye? Ta yaya za a kauda wannan? Na sani dukkanmu muna cikin tashin hankali. Yau an zo 'ya'yan suna nan ga su nan majiya ƙarfi.